Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa TV ranar sallah. Kuma ga mu a cikin harami na Makka, kuma ga mu ga baban mu, shugaban mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin zai ɗance ma al'umma musamman na duniya wani abu akan wannan wata da kuma wannan sallah. A aka yarda, assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Da farko dole ne mu gode Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan lokaci da wannan yanayi, musamman ma yanzu da muke Kaba aka idar da sallar Idi, sallah ta karama. Kuma zan amfani da wannan dama in gode wa ƙasar Saudi Arabia da ta ba da yanayi mai kyau, aka yi sallah cikin lumana, aka yi sallah cikin ka'ida, kuma Allah ya karɓi ibadan mu duka. Sannan kuma ina gode al'ummar Najeriya da aka yi ibada mai yawa, musamman a lokacin wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadan. Ina amfani da wannan dama kuma in gode al'ummar jihar Kano, kuma roƙi al'ummar Najeriya a ci gaba da zama lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadanmu, kuma irin abin da muka koya a wannan wata mai alfarma, Allah ya sa mu ci gaba da ɗabi'a mai kyau, domin dama watan Ramadan wata ne kamar makaranta ce. Kuma Allah ya sa a miƙa gwamnatoci, sababbin gwamnatoci a Najeriya cikin lumana, sannan kuma a miƙa sabuwar gwamnatin tarayya cikin lumana, kuma Allah ya taimake mu mu ci gaba da zama lafiya.
Amin, mun gode ranka da Allah ya saka da alkhairi.
To, na gode ne.
Masha Allah, masu kallon mu, insha Allah wannan za mu tsaya ku mu domin samun sabon shirye-shirye. Masu salam.